Don haka shi addinin Musulunci addini ne da yake tabbatar da kwanciyar hankali da lumana. Addini ne wanda yake tabbatar da zaman lafiya. Addini ne mai cike da adalci. Addini ne wanda gaba ɗayansa zaman lafiya ne. Don haka addinin Musulunci bai yarda da tayar da ƙayar baya ba. Addinin Musulunci bai yarda da a zalunci wani ba, bai yarda da a tauye wani ba. A irin wannan lokacin da muke ciki, wanda ƙasar mu ta Najeriya take cike da waɗansu al'amura na hayaniya, na rikice-rikice, na ƙabilanci da na addinai, ko shakka babu lokaci ne da ya kamata mu yi fatan duk abin da zai tabbatar da zaman lafiya, ba abin da zai ƙara wargatsa shi ba. Akwai wata za ku ga ana yaɗa ta a social media, wai ita 'yar rajin kare 'yar tana ba da gudunmawa gurin wannan zanga-zangar da ake ta EndSARS. To abin mamaki, wannan matar ta kira mu 'yan arewa wawaye, ba mu san me muke ba tunda mun ki mu fito mu zanga-zanga. Abin da ya bata kunya shine kwangilar da aka bata, manufarta ba za ta cika ba, za a biya ta abin da ake so a biya ta ba. Don haka bari ta yi waɗansu kalamai da za ta tunzura waɗansu daga cikin wawayen cikin mu su fito a yi zanga-zanga. To wallahi tallahi mu al'ummar arewacin Najeriya mutane ne masu addini, mutane ne masu tarbiyya, mutane ne masu bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗin kalmar ki ta mu fito ba karantarwar addinin mu bace. Ke ce sha-sha-sha, ke ce wawuya, ke ce ballagaza da baki san abin da kike ba, ke ce wadda ba ki bin karantarwar addinin ki, ke ce mai shiga cikin maza a yi kokoyi da ke a yi iwace iwace. Ya kamata mu sani na farko ma wace ce wannan. An haife ta a shekara 1973, kimanin shekara 40 da wani abu kenan. Kuma ita Bendel ce, 'yar ƙasar Edo ce, ba 'yar Kano ba ce kamar ta faɗa, ƙarya take wallahi. Ba da za a samu wata bahaushiya haihuwar Kano mai addini irin namu na arewacin ƙasa ta fito ta yi bambaɗanci da shashanci irin na wannan sakariyar. Saboda haka kalmar ta na mu fito, wallahi ba za mu fito ba. Maluman mu sun karantar da mu, sun gaya mana abin da yake shine addinin Musulunci, kuma shi muke kai, kuma in Allah da aka yi za mu tabbata. Qur'ani ya karantar da mu mu kiyaye fitina, wattaqu fitnatan la tasibanna alladhina zalamu minkum kassa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku kiyaye fitina, idan ta tashi fadawa sai ta fada kan waɗanda ma basu ji ba basu gani ba. Don haka dukkan manufarki ta sharri muna roƙon Allah da sunansa tsarkaka da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya ruguza su. In ma da wata manufa kika zo na a hargitsa arewacin ƙasa, a kawo faɗawa a cikin al'ummar mu, abin ya ruɗe zuwa faɗa na ƙabilanci, Ubangiji ta'ala ya ruguza manufarki, Allah ya hana ki zaman lafiya idan ba za ki shiri ba. A jiya nake ganin wani bidiyo mutanen Fatakwal sun farwa mutanenmu Hausawa mazauna can, haka a Legas ma. A irin wannan lokacin daman ana so a tunzuro al'ummar mu ne a kashi. Wallahi tallahi muna da addini kuma muna ci gaba da bin karantarwar addinin mu, kuma ba za mu fasa ba. Don haka ƙaryar ki ta sha ƙarya, ke ce wawuya, ke ce sakarya, ke ce ballagaza wadda ba ki da addini. Yawwa, so da dama daman akan zo a yi shiga ta addinin mu, a yi magana da yare irin namu, wai a ce mu ake wakilta, ƙarya ne. Kifi na ganin ka mai jar koma, da haka ba wata yaudara da za a turo ki ki zo ki mana. Duk kwangilar da kika je kika ansa ba za ta yi tasiri a cikin mu ba. Su dai 'yan can kudanci da suka za su iya da wata manufa tasu da suka turo ki ko waɗansu suka ɗauki nauyin ki, ki je can da ke da su, amma ba da mutanen arewacin ƙasa ba. Kuma kin ji kunya, kuma Allah ya tozarta ki, kuma Ubangiji subhanahu wataala kada ya baki dama da nasara akan fitina da kike neman ki haifar a wannan ƙasar. Kuma gwamnati ta yi ƙoƙarin gaggawar ɗaukar mataki akan wannan baiwar Allah, saboda kalamanta kalamai ne da suke neman su hargitsa ƙasa da al'ummar ƙasa. Da haka mu ba za mu ɗauki wannan ba, kuma insha Allah subhanahu wataala wannan zanga-zanga da hayaniya ba a yankunan mu ba. Ki je can ku ta yi da ke da waɗanda suka baki kwangilar, ki zo ki zo mana ita arewacin ƙasa. Kuma 'yan arewacin ƙasa musulmi, ina gaya muku, ko a nan Plateau ko a nan Kano da nan Kaduna da wasu wurare da aka yi zanga-zanga a nan arewacin ƙasa, ba Hausawa bane, ba musulmi bane. A'a, su ne 'yan kudancin ƙasar suka zo suke yi a nan domin mu mun ƙibi, ko kuma 'yan nan ɗin mazauna nan, su 'yan can mazauna nan, ƙabilun can kudancin ƙasar, 'yan garinsu mazauna nan su suka fito suna yaban da mu, ko ba za mu yi ba. Kuma insha Allah subhanahu ta'ala zaman lafiya sai ya tabbata a wannan ƙasar. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ruguza mugayen manufofin makiya addinin Musulunci, makiya zaman lafiya a Najeriya. Ko musulmi ne yake ƙoƙarin kawo fitina a wannan ƙasar, muna roƙon Allah ya ruguza shi. Saboda haka wannan baiwar Allah, jama'a ku yi mata bara'a, ba mu tare da ita. In mai shirya ce, Allah ka shirya ta. In ba za ta shiryu ba, Allah ka daidaita ta, ka daidaita miyagun manufofinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fitina a kwance take, Allah ya tsine wa masu tayar da ita.
Dan kin tabbata daga cikin waɗancan tsinannin hashi ne zaki tunanin ki zo ki tunzuro mu, mu da muke da Allah, mu da muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu da muke riƙe da Qur'ani, littafi da babu littafi mai tsarkin shi, ba wani mai manufa mummuna irin take da zai shigo cikin mai nasara. Da haka kwangilarki ba za ta taɓa tasiri a cikin mu ba. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ruguza masu miyagun manufofi irin wannan. Jama'a, ko kun gane? A ƙarshe, sanarwar da muka bayar makon da ya gabata dangane da abin da ya shafi maganar makaranta ta 'yan bodin makarantar kwana, ɓangaren abin da ya shafi hadda Alƙur'ani da sauran littattafai da suka shafi addini da kuma littafi na littattafai na ɓangaren abin da ya shafi koyon yare na Larabci. Insha Allah subhanahu wataala an fara siyar da fom, kuma za a ci gaba da siyar da fom ɗin insha Allah. Amma muna da buƙatar takaitattun ɗalibai ne, ba a buƙatar su yawa. A matakin farko an ɗan sanya wani takaitaccen farashi ga 'yan farko. So yanzu muna kan batu na biyu. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki sa yana fatan ya kawo ɗan shi, yadda tsarin yake shine kamar haka: za a yi rijista na yaro ₦48,500. Sannan duk ƙarshen tam, wata 3, abinda za a biya kuɗin makaranta shine ₦36,700. Sannan a cikin wannan kuɗaɗe, a nan za a siya wa yaro, a nan kuɗin abincin yaro yake, a nan kayan karatun yaro yake, dukkan wani abu na abin da ya shafi buƙatu na makaranta a cikin wannan kuɗin yake. Ba a da buƙatar ka kawo ɗanka da nau'in kayan abinci ko kayan karatu. Abin da ake da buƙatar kawai za ka kawo ɗanka da shi shine katifa, dadduma, plate ɗin cin abinci guda biyu, kofi, kofuna guda biyu, cokali guda biyu. Bayan nan dukkan waɗansu abin da ya shafi kayan masarufi da kuma kayan da zai taimaka gurin abin da ya shafi karatun yaro, to yana ƙarƙashin hukumar makaranta ne. So in Allah maɗaukakin sarki ya yi, muna da buƙatar takaitattun mutane ne wanda ba za su yi yawa ba, domin wannan shine karo na biyu, an kammala ɗaukar karo na farko wanda za ku ji farashin shi akwai bambanci da wannan. So haka in Allah maɗaukakin sarki ya yi, duk mai buƙata to sai ƙoƙari ya tuntuɓi hukumar makaranta ko ɗaliban makarantar nan aka samu, insha Allah na san za su yi ƙarin bayani. Wanda yake da buƙatar kawo ɗan shi daga wani gari ma, insha Allah ta'ala ƙofa bu take. Daga nan da zuwa sati 2 insha Allah muke son mu kammala ɗaukar wannan saƙon ɗauka ɗin. Allah ya da muna roƙon Ubangiji ta'ala ya sa mana albarka, ya taimake mu, ya sa mu cikin amintattun bayi. Jama'a, ko mun fahimta?